Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku, wato littafin Mijin Ƙwaila. Dr. Mahmud ya juya yana fuskantar ta tare da lankwashe ƙafa da yana faɗin, "Yana jinki. Ina ne matsala take? Ni zan tarbo ta wallahi. Ke na rantse da Allah ni ba zan yarda wani ya aure ki ba fa. Bari ki gama na fito miki a mutum." Gaban Kinana ta yi mummunan faɗuwa, ranar da take gudu ta zo mata. Ranar da zai ce yana son ta kuma lokaci ya ƙure musu. Kin yi shiru ko kima abin ya fi ƙarfin ki? Ta ɗaga kai hankali, "Zan yi magana da family ɗinki, babu damuwa." A'a, ka bari zan musu magana. Ina so na ke ma ko? Da sun da kai tana jin wani irin shocking a duk jikinta. Anyway, please try your best. Kin gani on Thursday zan tafi, sai bayan sallah da sati nake da zaki bi ni ma? Mm, ta faɗa da sauri. I don't insist or amma dole kafin na tafi sai kin gaya min inda aka kwana saboda na san dawafin da zan yi. Da ya murmushi kawai, duk jikinta ya sanyi, so kawai take ta koma gida ta kwanta, ko kuka ta zuciyarta za ta yi mata sanyi. Ya na ga jikin ki ya sanyi? Dai kwalkwal da ido, babu komai. Mu je to. Suka fito, babu wata talabiyar da ya kuma siya sai ran tsarin tsallaisa ya siya mata da atamfofi embellished masu kyau wanda suka fito cikin satin zama latest ɗin. Abin nashi ya fara bata tsoro lokacin da ta ga yana kwaso kayan shafa. Kamar kayan nan haka nan. Gida za a mun faɗa. Ko? Ya ce yana kallon ta. Ta kasa haɗa ido da shi ta ce eh, ya murmushi. To mu je na ƙara miki fafon sai mu tafi. A shagon turaruka ya sa yaron kwaso kayan da ke mota, kusa da su akwai shagon trolleys, ya ce a bashi babbar ciki da garmar sama. Matsoro ya kama Kinanatu. Gashi duk ta takura sun zauna kujera ɗaya ƙugu da ƙugu. Raɗa da take mai, ka bar sa a leda, wallahi in na je in za ta min faɗa zan mata bayani. Ya faɗa yana kallon fuskarta yadda take jin saukar numfashinsa, ga turarensa duk ya rikita ta, sai ta ƙara ɗimaucewa. Ya sunkuya yana mata magana a hankali. Wannan kunyar fa yasa tuntuni na kasa faɗa miki ina son ki. Saboda ba na so na yi musu tsiwar nan. Ta ji wani yar ta ƙara yin ƙasa da kai. Shi kuma kawai ya kama murmushi. Dokta an haɗa. Yawwa Salim, kai min mota. Ya latsa remote. Ya miƙe yana faɗin mu je ko? Zagwai-zagwai ta bi bayansa. Yana tare da mota ya kalle ta, sai ina yanzu? Gida, ta ce a hankali. Ke ba fa zai yi ba kina min wannan sumƙe-sumƙen, ba zan ɗauka ba. Ta yi shiru kawai. Bari mu biya ta unguwar mu ki ga gidana. Dan girman Allah kada mu je. Ya murmushi, oya sake jikinki ko kuma wallahi har ciki sai mun shiga. Idanunta suka karuwa, ya kawar da fuska tare da canza magana. Shi yaron daman kun daɗe da shi ne? Mm, ta ce. For how long? Kenan kina son sa? Ta ce mm. Ki buɗe baki ki min magana. Ɗan nan Kano ne? Eh. Wace unguwa? Ni ma ban sani ba. Baki san unguwar mijin da aka ce zaki aura ba ma? Eh. Bai taɓa kai ki ba? Ni ban taɓa hawan motar wani ba sai taka. Ki ce wallahi. Ta yi murmushi. Wallahi. Shi baya da mota ne? Yana da. Kuma baki shiga ya kai ki aiki? Ta ce mm. Shi ne ya biya miki karatu? A'a, mamarsa. Kuna da alaƙa ne? Eh. Auren zumunci za muku? Kai. Ta faɗa tana murmushi. Ke amsa zaki fa dan ba yarda zan yi ba gaskiya. Ta ce hmm. Kin ce kina azumi, bari na siya miki kaza, kin iya girki ko? Da ya murmushi ya kashe motar, yes. Har ni ma idan na zo an jima a bani na ɗanɗana. Gabanta ya faɗi ya fita yana cewa ki jira na dawo, wurin akwai maza da yawa. Ya wuce ta dafa ƙirji, na shiga uku ne Kinanatu. Abin da nake gudu ya faru, ya zan yi? Na ci amanar Hajiya. Ya zan butulce mata? Ta ya zan ci ba na son dukutu? Wala suka zubo mata ta yi saurin sharewa. Ni kan gara ya kira Muhammadu, wataƙila idan ya ji bala'i da kansa ya samu Hajiya ya ce ya fasa. Idan ina ta ga kayan nan me zan ce to? Ina cikin tsaka mai wuya wallahi. Gam ta ji an rufe boot ɗin. Ya shigo yana faɗin Allah ya sa dai ba tunanin kike ba. Mm, ta ce da sauri tana kau da fuska. Ya fiddo waya sai da ya gama saita kyamara sannan ya ce wayyo idona, duba min menene? Bai rufe baki ba tana juya kyalkyali ya ringa ɗaukata. Inna lillahi, ta faɗa tare da yin dariya. Daidai ya ɗauki nan ma ta juya da sauri, kai jama'a me na mun pictures saboda ko na ce ki karɓa ki da waya ta ba za ki ba. Ya dallo wanda ta yi dariya ce kai kai kai. Wallahi ya yadda nake so kin ga. Ta jiyo tana murmushi a shi ya rufe shi kyamara ya sake kunna ta ji kyal kyaf sai kawai ya kama dariya. Da sun da kai ita ma tana yadda dariya. Suna tsayawa ana fara kiran sallar lasar ya ce je ki zan shigo da kayan. Ta kalle shi da sauri ya murmushi, ba na so a miki faɗa, ki je zan shigo. Ta wuce tana mamaki. Tana shige ya fito. Ya nufi shagon aka ce mishi Salaman ta shigo sallah gidan. Ta cikin shagon ya bi da yake akwai ƙofa da ke shiga gidan aka bi shi da kallo. Kinanatu na ɗaki ta yi zaune tana jiran ta ga ikon Allah. Yanzu wa zai da kansa ko yaro zai aiko? Assalamu alaikum. Ta jiyo sallamarsa. Ina da ke riƙe da buta ta bi shi da kallo, mamaki ya hana ta yi magana. Ina barka da yamma. Yauwa, sai dai ban fa gane ba. Ya janyo kujera ya tsugunno ya tsugunna. Ni ne wanda Kinanatu ke aiki asibitinsa. To Dukutu, sannu da zuwa. Sai kawai ya murmushi, duk ta faɗa min kowa sunansa Dukutu kenan, kuma ta ce min ɗazun tare za ku fita dama. Za ka je ka siya musu dogayen riguna ita da abokan aiki.
Gaskiya hakan tsari ne mai kyau. Ai tare muka dawo tana ciki. Na siya mata kaya ne bayan rigunan ta ce ba za ta karɓa ba, za a mata faɗa. Baro ni waje tai ta shigo, shine na zo ni in bayar da haƙuri. Ja'ira, gwarmin da ta haɗo min kenan. Wallahi ko za a mata faɗa bai wuce idan mun ga za ta wuce gona da iri ba. Ka san yaran yanzu, musamman idan an saka ranar auren su sai su fara rawar kai, amma ai babu komai, waye zai mayar da alheri in ba shaiɗan ba. Ya miƙe yana faɗin godiya nake ina za a shigo mata da kayan, Allah ya ƙara lafiya. Ya wuce ta inda ya fito. Kina ciki kika yi gum? Inna ta faɗa tare da daga murya. Ita ta fito tana yar dariya. Inna wallahi shi kullum sai ya ce sai ya bani abu bana karɓa, shine fa ya jibgo min iyayen kaya. Salamu alaikum. Wasu samari suka shigo da jakunkuna. Yara uku na biye da ledoji kowanne cike a hannu. Kai, kada ku ajiye a gidan Malam Habu ne za ku kai. Ina jin yau ne aka kawo lefen Zainab ko? Ta kalli Kinanatu. Suka ajiye kayan na gaban ya ce nan ya ce mu shigo da su, duk suka ajiye suka juya. Ina su ne fa kayan da Dakutun ya siyo. Me? Ina ta zaro ido. Ruga kira min shi. Kai kai kai, ta kirawo yaron da ke baya. Maza ka ce ya zo ana neman sa. Idan shi baya da hankali mu ma muna da shi. Dan iyayenki baki ce mishi kina da baiko ba? Ya sani inna. To na menene ya kawo waɗannan kaya? Suka shigo suna har ya tafi fa. Maza kira shi a waya, wallahi malam ya ga kayan nan babu ruwana. Yau kin shiga uku. Inna wallahi ba zai karɓa ba. Ki bani shi a waya na ce. Kira biko bai ɗauka ba da aje buta. Dama ya nuna yana son ki ne? Ko ɗaya inna. Ni ki tambayi mai mamma wallahi ba ma jituwa. Kina na gaya min gaskiya, buɗa mu gani. Wayar Kinanatu ta fara ƙara. Amshi inna, shine ya kirawo. Tana ɗaga ya ce ke menene, ina sallah ne. Dawa za ka ɗebi kayan nan saboda sun wuce hankali ko lefe sai haka. Oh inna ce? Kayan fa duk kame kame ne a cikin nan. Babu wani abu fa. Kada a mata faɗa. Ni na sai mata ita ma bata so tilas ne. Ina so na ina da biki na tafi kowa gayu. Ko bata gaya miki an min bai ko bayan sallah ba da yan kwanaki. To inna ta washe baki. Ai ban sani ba. Ya murmushi ai tana cikin manyan abokan ango ne. Inna ta kilgale da dariya. Kinanatu ko mamaki ya cika ta. Me yake gaya ma inna haka? Kamar ba ita ce ke bambami ba yanzu. Shakiya. Ina za ta gaya min? Ai muskilancin Kinanatu sai ita. Da mai muka ce na san tabbas ta san zancen. Ni ko idan za mu wuni a gida tare ai ko kurma sai haka. Shikenan ina sai na kawo kati. Ya katse wayar saboda so yake ya je ya ci abinci. Amshi nan sai ki ce min shi ma da baikonsa aka. Ai ne tunanin wani sakarcin zaki kawo min. Ku nuna min boko ai da kashin ki a hannu zaki kwashe shi. Ta zoge jaka. Wai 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 anya yaron nan Kinana. Ya miƙe inna na ce miki ni ma ba a san raina ba wallahi. Ta ja ledoji kaji manya manya biyar. Kifi shi ma manya manya cike da leda. Ga furut komai da komai. Har da su shamman ta janyo wata leda sai kawai ta ga maki kala kala. Ɗayar kuma ce fa ne na shiga uku inna. Daga cewa ina azumi jibi ki gani. Ke ja da waɗannan bari da wannan ikon Allah ɗin. Anya Kinana bai nuna miki wata alama da ina babu komai tsakaninmu. In ma akwai wallahi ki ce ya kama gabansa. Domin na rantse da Allah auren ɗan wajen Hajiya gashi can an yi. Gaban ta ya ba da ras. Idan baki da hankali har zaki bashi fuskar. Wannan ɗawainiya yanzu Allah ka Hajiya eh zaki faɗa mata ko kina da idon kallonta. Ina ni fa ke me na dai gaya miki. Ki ja kayan nan ki kai su ciki ko da wasa kada ki bari malam ya gani ko ya ji labari. Haka da ta ja kayan tana turo baki. Ni salamatin ji wannan gara shi abin nasa kamar hauka to wallahi ki nesa da shi. Don idan kin ga kare na shinshinar takalmi inna an mishi bai ƙofa ta shiru. Eh fa kuma ya ce tabbas saboda kina cikin yan gaba gaba ne. To Allah dai ya sa har zuciyarsa haka ɗin ne. Haka ma ne inna Kinana ta faɗa. Ina ta maka mata harara wato kina can kina tallama da mafaɗata ko ke da Maimu idan ba kwa shan faɗa a gidan nan ba sai mun wahala ba. Na sake haɗa mana garan nan kada dare yayi. Bari in turo miki su Saminu da Shatu su kama miki dan na san wannan karance karancen naki yau zai aiki. Dama kullum neman mahaɗi kike. Na ga har da su magi sai ki ɗebo mai a jarka. Ina ta wuce ciki don yin sallah. Ina ta fara aiki cikin 'yan mintoci ba gidan kaɗai ba don unguwar ta ɗauka da ƙamshi. Wajen 5:30 Zubairu direban sai ya sallama sai ga dankalin turawa cikin buhu da ƙaton kwali cike da ƙwai. Ta juya dankalin cikin baranda ƙwan ta kai ɗaki kada ina ta shigo yanzu ko magana ta sai ta ce mata ai duk da su bata lura ba ne. Gab da magariba mai ta shigo Kinana tana ganta idanunta suka karuwa ta shigo tana kai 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 Muhammad ne ya dawo na ji duk unguwa ta canza tun shawo kwana na. Ya tunanin gidan su malam ne kai. Ta yi saurin kaskon da Kinana take juya fiyafiya cikin. Ina muka samu gara haka? Kinana ta ɗan waga su Shatu na can na aikin da ta ba su. Ta fusgo hannunta sai ƙwalla shar. Maimu ina cikin tsaka mai wuya. Lukuta ya ce shi da tsiya sai ya aure ni. Gashi da alama babu wani wuri da zan iya taro matsalar nan. Turƙa shi. Ai kuka yanzu kika fara wallahi shawara ɗaya zan baki kawai ki samu Anta Asiya ta baki shawara ki fito ki gaya mata gaskiyar miki baiko. Ya zan yi da Dukutu Maimu?
Ya fice zai da anjima, ba na son inna ta gane shi ɗin ne. Ina fita take yi? Kawai da ya kira ki ce za ki fita, za su yi tunanin Muhammadu ne, tunda shi ba ma abocin aiko yaro ba ne. Duk kin ɗaga hankalinki. Da na ce kina son sa, ai ƙaryata ni kika yi. Gashi farawa da iyawa kin fara koke-koke. Kawai ta ce. Amma ni tawa shawara da hangen nesa, ina ga da kunya a yanzu ki kalli idanun Hajiya fa ki ce baki san ɗanta. Kuma tun farko ku ne kuka janyo ma kanku duk wannan damuwar. To wai ma ya aka yi san kina azumi haka? Nan ta faɗa mata diramar da aka sha. Dariya kawai ta yi, ta miƙe tana faɗin, ko za ku kashe kanku da kanku, na ruwana. Ta wuce ɗaki don canzo kaya. A bakin murhu ta sha ruwa saboda aikin. Abinka da rashin sabo ta gaji ta tilis, da ƙyar ta samu ta yi wanka. Tana kabbar sallar isha wayar ta ta ƙara. Kira uku yayi tana sallamiya ta bi kira. Ina waje idan kin ga dama. Abin da ya ce kenan kafin ya kashe. Maimuna zaure soro ita ma da bakonta. Yana zaune cikin mota ta tsaya wurin taga. Kai haƙuri, ina sallah ne shi yasa. Ki shigo ciki mana, kada sauro cika mota. To amma ka jira in zo. Ta wuce gida tana sauri. Ta dawo da plate biyu, ɗaya pepper chicken, ɗaya potato balls. Ta buɗe mota ta ajiye, sannan ta rufe ta koma gida. Ya shiru kawai. Ta dawo da kwaf na roba mai murfi cike da fruit salad da yar food flask da ta ciko da dambun kifi. Duk kayan da ta zubo mishi na aurenta ne wanda inna ke tarawa. Ta zaƙulo ko innar bata sani ba. Don mene? Ya faɗa yana buɗe plate ɗin gaban shi. Ke wasa fa nake, amma tun da kin kawo. Ya ɗauko cinyar kaza ya kai baki yana cewa, bari na ɗanɗana na jikin iya girki. Ita dai murmushi kawai take. Ina wuni, ba mu gaisa ba. Shi dai faɗi yake, amma ya daɗi fa. Nan kuma menene? Wow, yam balls, kin san ina son sa fa. Ya kaɗe baki, he, menene? Wannan ya fi yam balls daɗi fa. Ta ɗan yi dariya. Ke ki faɗin menene? Waye koya miki girki haka ne? Ita dai murmushi take ta ce YouTube da kuma cooking books. You are smart, I knew. Ya faɗa tare da lunƙuma potato balls ɗin baki. Ya kalle ta, ki ci mana. Ta yi murmushi, na ƙoshi. Allah sai kin ci. Ta kalle shi, wala ciki na ya cika, na ci nawa. Ai na rantsi. Ya ɗauko ɗaya ya gatsa ya miƙa mata rabin, gashi buɗe na baki. Am ta yi ƙasa da kai. To amshi ki ci ba ƙauya kawai. Ta miƙa hannu tana yar dariya. Zan tafi da su gida, miya kwaf ɗin ta miƙa mishi. Yes, ina son fruit salad, zan sha a nan. Amma fa waɗannan da su zan tafi. To akwai da yawa a gida, ko in ƙaro maka? No, ya fi haka. Umma kawai zan kaiwa. Toshiyar baki, ai lallaɓa ta nake. Ya kike ganin zaki ɓullo su inna? Na ga fa ita ma kamar tana da taurin kai. Kawai mu haƙura, gaskiya abin da ba zai yi ba, shi yasa ma tun farko nake fargaba. Zaki iya haƙura da ni? Ba haka ba ne. Haka ne mana. Shikenan, je ki kawai. Ina zan je? Gida. Ya sha mar. Jikinta ya sanyi, tana son ƙara magana amma ba fuska, dole ta fita. Ta yi shiru. Don da ta kwanta ta kasa saisaita tunaninta. Ta kasa haƙura ta kira shi har sau biyu ya ƙi ɗaga. Ta hau WhatsApp, gashi online, ta ce dukutu, sai kawai ya sauka. Ta tura mishi message, "Please pick my call." Tana ganin ya je ta kirawo ya ƙi ɗauka. Duk jikinta ya sanyi. Washe gari bai zo asibiti ba sai bayan magariba, lokacin ya tabbatar ta tafi gida. Ya kira Abdulrashid ya bashi lambar Musa. Gobe zan tafi Saudiya, ina son ka min bincike akan wannan namba ɗin, za mu yi waya. Ko da ta zo da safe, Abdulrashid ya ce mata ai ya tafi, sai kawai ta gudu ta koma gida ta dinga rusgar kuka. Haƙiƙa ya san dole ta ji babu daɗi. Hakan kawai zai sanya ta gane muhimmancinsa. Kullum sai ya kira Abdulrashid ko akwai wani improvement, sannan ya ce mishi ya Kinanatu. Tun da aka fara azumi ramar da ta yi ta fito, ta yi rama sosai, duk ta ɗaga hankalinta. Maimuna kawai ta san damuwarta. San bata san cewar an dawo da bikinta bayan sallah ba ma, sai sauran kwana 4 sallah ta ji inna tana wayar za a kawo lefe. Ta fito da gudu daga ɗaki, inna lefen wa? Lefen ki mana. Ai malam ya je ƙauye, mai gari ya ce mu karɓa a nan. Su gwaggon naki ma na tafi ranar sallah, amma ki ana jibi za ki tafi saboda Hajiya ta ce za ta yi fati na iyaye. Bikin yaushe ne inna? Bayan sallah da kwana 10 ya kama. Ai take Kinanatu ta rabka salati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna bayan sallah fa kika ce. To masu sauraro, bara mu dakata a nan, za mu dawo mu ɗaura muku daga inda muka tsaya. Muna fatan mu ga wanda bai danna subscribing ba zai danna mana subscribing, a taɓa liking da sharing wa yan uwa. Kana taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna yi ne domin nishaɗantar da ku masu sauraro. Bisalam, mun gode.